Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisu sabi'u wa thalathuna wal mi'a, hadisi na 137. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah tsira da aminci Allah sabata gare shi ya ce, rahimallahu abdan, Allah yana jin kambawa, samhan iza ba'a, mai rangwami idan zai siyar, wa samhan iza ishtara, mai rangwami idan zai saya, samhan iza iqtada, mai rangwami idan za a yi masa hukunci. Rawahul Bukhari, Bukhari ne rawaito wannan hadisin. Manzo Allah ya ce Allah yana jin kan bawan da idan zai siyar yana da sauƙi a abubuwansa. Ma'ana ka siyo abu 1000, za ka iya siyar da shi 1100 in dai an samu riba a ciki, ko 1200 in dai an samu riba a ciki. Ba wanda zai ce ai ni sai 2000 zan sayar da shi ba ninki, ko 3000. A duk yanda mutum ya samu riba a ciki to ya siyar bayan ya fita a cikin kasuwancin shi, ma'ana ya zama ba faɗuwa ya ba, yayi wannan sauƙin. Sannan in zai siya shi ma ya kasance idan aka faɗa mai yadda zai siya, ya adalci wurin siyan ba tare da ya karya wanda zai siya a wurin shi ba. To manzo Allah ya ce Allah yana jin kan wa'innan 'yan kasuwan. Sannan wanda za a ma hukunci shi ma ya rangwame in za a masa hukuncin, ya kasance ya tsaya an masa hukuncin daidai da abin da ya masa, ba wai ya ce ba za a iya hukunta shi ba ko saboda yana da wani fawa a hannunsa ya ce ba zai hukunta ba. To idan ya bari aka mai wannan hukuncin, shi ma Allah yana cikin jin kan Ubangiji. Amma idan ya hana masa hukunci, wannan ya rage nasa. Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.